Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na takwas.
Yana da matuƙar muhimmanci mu fara da wato abubuwan da suka faru tun daga jiya waɗanda ba mu magana a kansu ba, ko mu ci wasu daga cikinsu, domin abubuwan da yawa ba zai yiwu a ce mun yi magana akan komai ba. Amma dai za mu tattaro muhimman abubuwan da muka samu da labarin abubuwan da suka faru a jiya da abubuwan da suke faruwa a yau. Bari mu fara da abubuwan da suke faruwa a yau kafin mu koma kan jiya ɗin. A yau abubuwa sababbi sun shigo cikin yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa, wanda abin da ya fi ɗauka hankali, abu ne mai tada hankali, shine mummunan kisan da Isra'ila ke ci gaba da yi akan Falasɗinawa ta hanyar yi musu ruwan bama-bamai akan birnin Gaza, tare da toshe musu iyakar Rafa, wacce wani yanki ne da wanda ya iyaka da ƙasar Misra, wanda za su iya bi su gudun hijira su shiga cikin Egypt. To sun toshe wannan hanyar, ba dama su fita su gudun hijira da farko. Na biyu, sun hana kowa ya shiga musu da tallafi, sun hana su wutar lantarki, ruwan sha, duk wani wata dama da abin da ya shafi wato tallafin magani da ake kawo musu. Sun ce babu wani tallafi da za su bari a isar zuwa cikin ƙasar har sai Hamas sun saki mutanensu, wato Isra'ilawa da suka yi garkuwa da su. Wannan shine yanayin da su Isra'ila suka ainihin saka duniya a ciki, domin gaba ɗaya hankalin duniya ya tashi da wannan hukuncin da Isra'ila ta ɗauka, domin wani mataki ne na kisan mummuke ga mata da ƙananan yara daga cikin fararen hula waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Wanda abin mamaki, yayin da Isra'ila ke nuna rashin imani da rashin tausayi da jin kai akan mata da ƙananan yara, daga ɓangaren Hamas su kuma sun nuna tsantsar tausayinsu da jin kansu ga mata da ƙananan yara. Na ɗaya dai, sun fito sun shelanta cewa a yaƙin su ba sa kashe mata, ba sa kashe yara, ba sa kashe tsofaffi, ba sa kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Yayin da su kuma Isra'ila a aikace suke kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba, suke haɗa da ƙananan yara da mata da tsofaffi, su hadda ma hukumomi na agaji suna kai farmaki. Ga misalin da zai fito da hakan a fili. A jiya wani bidiyo yake yawo cewa Hamas sun saki wata mata Bayahudiya tare da yaranta guda biyu waɗanda suka kama su, wanda a zahiri tausayinta suka ji suka saki ita wannan mace, wanda idan a kishiyoyinsu ne, wato maƙiyansu ne in su ne, idan ba su kashe ko sun yi fyaɗe ba, to fa ba ma za su sake ta ba. Ƙarshe dai sai dai a halakar da ita ko kuma a ci gaba da tsare ta, amma saboda jin kai nasu suka saki wannan mata. Da haka suna da tsari mai kyau ta fuskar nuna jin kai ga ɗan adam, yayin da su kuma abokan gabansu a cikin yaƙin su gaba ɗaya yaƙi ne na ƙoƙarin yin kisan ƙare dangi, kuma irin salon da majalisa ita Isra'ila ta ɗauka ya saɓa tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda muka bayyana muku a jiya a game da ƙorafe-ƙorafen da hatta wani jami'i na Amurka wanda ya magana da yawun wato hukumar kare haƙƙin ɗan adam ya yi da maganar shugaban ƙasar Turkiya cewa abin da Isra'ila take yi ya saɓa wa dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya, ya saɓa wa alaƙar ƙasa da ƙasa. To amma dai duk da haka haka suke ci gaba da yin wannan farmaki. Kuma abin mamaki, ƙasar da take ikirarin su ke kula da haƙƙin ɗan adam ba su ce komai a kai ba, kusan ma mara musu baya suke. Hakan ce ta sa aka sami cece-kuce tsakaninsu da ainihin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, wanda shi yana tare da yana goyon bayan a ba Falasɗinawa 'yancin su. Shugaban ƙasar Rasha ya bayyana Allah wadansa kamar da tun a baya muka gabatar muku game da wannan abu da ake wa Falasɗinawa, inda ma da ƙarshe ya fito ya ce wato ƙasar da Falasɗinawa suke rayuwa a kai ƙasar su ce, yankin su ne, dole suna da haƙƙin da za a ba su 'yancin ƙasar su. Abin da zai kawo mafita kawai a ba su 'yancin kafa ƙasar Falasɗinu. Tare da wata magana da ya akan shugaba Biden, inda ya ce Amurka ta ji kunya a Gabas ta Tsakiya, alamun faɗuwarta ya bayyana fili ƙarara a cikin Gabas ta Tsakiya. Yana ishara ne ga abin kunyar da ya riski Isra'ila sakamakon harin Hamas wanda ba a taɓa gani ba a duniya, duk da irin tsaron da suke ikirarin suna da shi. Akwai hira ta musamman da aka yi da Putin kan wannan batu. Insha Allahu ta'ala za mu ware shiri na musamman, ko kuma a cikin shiri na gaba da za mu gabatar, za mu wato gabatar muku da ɓangare na wannan hira da aka yi da shugaban Rasha Putin game da wannan batu mai tada hankali. Haka zalika, yana daga cikin sababbin abubuwa da suka faru a yau kuma suka ɗauki hankali shine ziyarar Antony Blinken Wato kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya je ziyarci wato Isra'ila a yau domin su tattauna da ainihin Netanyahu a wani taro wani manema labarai wanda ya fara gudana a yanzu haka. Ana cikin wannan taro a daidai lokacin da nake wannan magana game da abubuwan da suke faruwa. Daga cikin abin da na tsinkaya a cikin jawaban da ya fara, ya ambaci, wato ya nuna rashin jin daɗinsa a fili game da kashe mata da ƙananan yara da ake yi a cikin wannan artabu. To haka dai abubuwan ke tafiya, gashi nan abin ba daɗi, domin za mu ga cewa ita kanta Amurka, Antony Blinken bai je dan a tsayar da wannan yaƙi ba, sai dan a ƙara rura wutar yaƙin, domin ya ƙara jaddada goyon bayansa ga Isra'ila game da abin da take yi. Haka zalika irin furuci maras daɗi da shi kansa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu yake yi na cewa Hamas 'yan ta'adda ne, ba su da bambanci da ISIS, chai da ɗaya su da ISIS, dan haka abin da aka yi wa ISIS su ma sun cancanci a yi musu. Kuma a cewarsa babu wata hukuma, ba wani shugaban ƙasa da ya halatta ya kyautu ya zauna da su don ya tattauna da su. Duk wanda ya ce ko zai tattauna da su ko ya ba su wani tallafi, to ya tallafi 'yan ta'adda, shi ma ya kamata a yaƙe shi ko a ɗauki mataki a kansa. Haka suke wannan furucin, suke ayyana Hamas a matsayin 'yan ta'adda. Abubuwa ne suka faru tun daga farko, tun daga mamayar Isra'ila a cikin Filisɗinu. Sukan faɗi maganganu a duk lokacin da hukumomi da jami'an ƙasashen Turai za su yi magana akan wato yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa, sai su ce yaƙin Isra'ila da Larabawa. Tun suna ambatan abin da Larabawa da Larabawa, sai suka ƙara wato takure abin, suka ƙara taƙaice shi, sai suka mai da abin ya zama wato yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa. Kaga an cire sauran ƙasashe na Larabawa, dan kaga an yaƙi tunaninsu, an nuna cewa ai faɗan ba nasu ba ne, dan a raunata su daga shiga cikin wannan batu. Wanda tun farkon farawa abin kiran shi ma da yaƙin Isra'ila da Larabawa wace yaudara ce. Faɗa ne tsakanin Yahudawa da Musulmai, rikici ne asali na addini, domin duk rikici ne asali akan masallacin Baitul Maqdis shine faɗaɗa har ya kai ga ana rikici akan ƙasa. Wannan shine. To saboda haka da aka zo aka mai da abin siyasar faɗan Isra'ila da Larabawa, ba wai faɗin Isra'ila Musulmai da Yahudawa ba, sai aka dawo kuma aka ƙara cire Larabawa, aka ce faɗan Isra'ila da Falasɗinawa. To ana nan yanzu kuma an ƙara cire Falasɗinawa ma, sai da a ce faɗin Isra'ila da Hamas. To su ma Hamas ɗin yanzu sunan ya fara canja, ya fara koma ISIS. Wannan an san saboda duk duniya ba wanda yake ƙaunar su sai mai fikira irin tasu su ISIS ɗin, saboda sharrin da suke yaɗawa da zaluntar al'umma. Duk da yake akwai wani bidiyo da ya riƙa yawo na wato wanda ake tona asirin cewa ɗaya daga cikin tsofaffin shugabanni na ɗaya daga manyan ƙasashe shine ƙirƙiro wannan ƙungiya ta ta'addanci. To amma tare da haka suke hukunta su da su, duk dan a nuna ma rashin gatan musulmi a duniya da yanda kuma ake masa danniya. Sai dai Allah ne gatansa, ko ba daɗe ko ba jima gaskiya za ta yi halinta, Allah ba zai kunyata waɗanda suka ce sai shi ba. To waɗannan su ne takaitattun abubuwan da suka wakana kuma muka tattauna akan su a yau. Bari mu waiwaye zuwa abubuwan da suka faru jiya. A jiya akwai bayanai da suke yawo cewa ainihin wato Falasɗinawa, wato Hamas sun da Hezbollah sun kai farmaki a wasu sassa na biranen Isra'ila ɗaya har guda bakwai. Kowane birni akwai hikima da maslahar da ta sa suka ware wannan birni da wannan guri suka kai masa farmaki. To sai dai gabanin haka bari mu yi magana akan yanda tattalin arzikin Isra'ila ya faɗi a cikin kwanaki 6 kacal. Suka tafka asarar da ba su taɓa yin irin ta ba, ba su taɓa samun karayar tattalin arziki ba a tarihin yaƙe-yaƙen su irin wannan lokacin. Wasu ma na cewa duk yaƙe-yaƙen da suka yi a baya tattalin arzikin su bai wani taɓa ba, sai a wannan karan ne tattalin arzikin su ya girgizar da ake ganin aka ci gaba da wannan tafiya haka, to fa Isra'ila za ta iya yin ƙazamar asara, wanda an yi ƙiyasin wato kashe kuɗi kimanin dalar Amurka biliyan 6.8, dalar Amurka biliyan 6.8. An yi ƙiyasi ne da irin mummunar asarar da Isra'ila ta tafka a shekara ta 2006 a yaƙin Lebanon, wanda a cikin wannan yaƙi wanda ya ɗauki kimanin kwanaki 34, Isra'ila ta yi asarar kuɗi, ta kashe kuɗi kimanin biliyan 2.4 duka a cikin kwanaki 36 kaɗai. To a wannan yaƙin ana ganin kwanakin za su haura haka, suna iya ɗaukar watanni 3 ko sama da haka. To kaga idan ka duba za ka ga abin yana iya ninka asarar da aka yi a wancan lokaci a shekara ta 2006 sau uku ta kuma ainihin wato ko ɗara. Haka zalika akwai wani ɗan takaitaccen aikin soji da su Isra'ila kamar da suka yi masa take cewa wato ɗan tattaki ne na aikin soji da suka yi a ainihin Gaza, inda suka je suka yi farmaki akan Isra'ilawa, wanda aka ɗan yaƙi na wato a watan Mai shekara ta 2021, Wanda wannan shi kuma cikin kwanaki 11 ne aka ƙare. To wannan iya waɗannan kwanaki 11 Isra'ila ta yi asara. Wannan fatattaki ne kawai na aikin soji. To ya kuma wannan yaƙi da aka shiga? Wannan yaƙi da aka shiga, za mu ga cewa yaƙi ne gagarumin yaƙi wanda ita kanta Isra'ila ba taɓa ganin irinsa ba. Asarar da zai iya janyo mata tana iya linka abin da ake zato sau biyu ko sau uku nan gaba. Allah kaɗai ya san adadin asarar da za ta iya yi ta dalilin wannan yaƙi, domin a shi wannan yaƙi ya bambanta da dukkan yaƙuƙuwan da suka yi a baya. Kasancewar ita kanta Isra'ila, banda barazanar irin har-haren da za a kai mata, to fa tana kai farmaki ne ta sama da kuma ƙasa da kuma wasu shirye-shiryen cewa za ta kutsa cikin Gaza ɗin, wanda wannan salon yaƙin ya bambanta da na baya, yana buƙatar kashe kuɗaɗe sama da ainihin wato ko yaƙuƙuwan da ta yi a baya. Da haka akwai asara mai girma da ake ƙiyasin Isra'ila za ta tafka a cikin wannan yaƙi matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka. Wannan fa iya asarar kuɗin da Isra'ila za ta cire daga asusunta ta fitar domin wato ko wato wannan yaƙi, domin ko samar da tsaro a cikin biranensu, ko siyan makamai, ko kuma fitar da makaman da suke a adadin waɗannan kuɗaɗen da sauransu, to Isra'ila za ta tsinci kanta a cikin wannan asarar. To idan muka haɗa kuma da sauran kayayyakin more rayuwa da maƙiyansu daga ɓangaren Labanawa da Falastinawa suke musu, to fa asarar ta wuce irin yadda ake zato. Bari mu koma kan yanayin asarar da ita Isra'ila take fuskanta ta fuskar rusa mata gine-gine da kayayyakin more rayuwa wanda Hamas take yi ta hanyar kai musu farmaki akan biranensu tare da taimakon ƙungiyar Hezbollah. Kamar yadda rahotanni suka nuna, a jiya Talata, wato jiya Laraba kenan, wato Hamas da Hezbollah sun kai farmaki a guri ɗaya har guda bakwai, garuruwa a cikin jihohi har bakwai na birnin Isra'ila, wanda hakan ya haɗa da birnin Askalan wanda suke ce masa Ashkelon, wanda birnin Askalan yana da tazarar kilomita 20 daga birnin Gaza zuwa inda suke, kaga sun fi kusa da shi. Birni na biyu shine birnin Tel Aviv. Wannan birnin Tel Aviv, tazarar tsakaninsa da Gaza tazarar kilomita 75 ne. Tel Aviv ya sha farmaki sosai ƙwarai jiya. Allah kaɗai ya san irin asarar da ita kanta Isra'ila ta yi da irin adadin mutanen da Hamas ta kashe musu a cikin wancan farmaki. Birni na uku da aka kai hari shine Haifa, wanda yake da tazarar kilomita 160, sai kuma wato filin jirgin Ben Gurion, wanda shine guri na huɗu wanda aka kai farmaki, wanda shi kuma tsakaninsa da Gaza tafiyar kilomita 60 ne. Sai guri na biyar shine Zikin, da guri na shida shine Qudus, wanda aka kwata aka ce shine babban birnin Isra'ila. Sai kuma wato Birrus Saba'i. A duka waɗannan gurare sun fuskanci mummunan farmakin ainihin wato ko Hamas da Hezbollah a jiya. A bisa hasashe da masana tattalin arziki suka yi, sun ce akwai dalilai da suka sa wato su Hamas suka kai farmaki a waɗannan gurare, saboda suna so su riskar da asara ga Isra'ila, suna so su janyo mata asarar tattalin arzikin da za ta girgiza sosai. Idan muka duba waɗannan birane, za mu ga cewa birnin Askalan shi kaɗai yana fitar da kaya, wato kayayyakin da Isra'ila take amfanuwa da su, kayayyaki kaso 18 cikin 100. Kaso 18 cikin 100. To ka kai farmaki akan birnin, hakan yana nufin asarar Isra'ila za ta yi asarar wato mafi yawa daga cikin abin da take samu a cikin birnin Askalan. Na ɗaya, lalata kayayyaki. Na biyu, hana ta ci gaba da hada-hadar yau da kullum ta kasuwanci ne, a sauran wato alaƙar mu'amalar yau da kullum ce ta mutane, an dakatar da komai. Kaga kullum irin kuɗin shiga da Isra'ila ke samu daga wannan jiha da kuma kai komo na 'yan kasuwa tsakaninsu, kasuwancinsu zai tsaya, komai zai dakata. Samun gwamnati zai dakata a jihar, kamar yadda ta samun talakawa na jihar zai dakata, wanda hakan zai haifar da faɗawar Isra'ila, gwamnatin Isra'ila da talakawanta na wannan yankin cikin matsalar tattalin arziki. Haka zalika, idan muka dawo muka duba wato birnin Tel Aviv, kai farmaki a Tel Aviv akwai manufa sosai game da kai farmaki akan Tel Aviv, saboda Tel Aviv, kamar yadda wani masani ya faɗa, nan ce cibiya mafi girma ta wayewar Isra'ila, abin da ya shafi siyasar su, tattalin arzikin su, hatta kimiyya da fasahar su, kafafen sadarwar su, cibiyar su a birnin wato Tel Aviv ne da ke Isra'ila. Manufar Hamas na kai farmaki kan birnin shine dakatar da wato targaɗa wato tattalin arzikin Isra'ila tare da dakatar da wato shige da ficen kuɗaɗe da za ta iya yi ko wata alaƙa ta sadarwa da za ta iya amfani da ita a cikin wannan birni. Idan ta yi nasarar rusa shi ko karya lagon wannan birni, to kamar ta ci Isra'ila da yaƙi ta wannan fuskar. Haka zalika za mu ga cewa akwai Ben Gurion Airport, filin jirgin Ben Gurion ya fuskanci farmaki mai muni, mai tsananin gaske a jiya. An ce dalilin da yasa suka nufaci wannan filin jirgi saboda nan ce tashar, wato tashar da jiragen yaƙin Isra'ila ke tasowa da sauran kayayyakin yaƙin su. In banda haka akwai filayen jirage da yawa a cikin ƙasar, amma ba su nuface su ba. To idan aka haɗa waɗannan birane guda shida da birnin Askalan, duka birane bakwan in an haɗa, za a samu wato Isra'ila za ta iya asarar 25% na tattalin arzikinsa cikin ƙanƙanin lokaci. Kaga an targaɗa ta. Idan yaƙin ya ɗore, to za ta iya rasa 50%, kaga rabi ya tafi. In aka ci gaba da tafiya kuma, Allah kaɗai ya san me zai faru. To wannan yana daga cikin dalilin da yasa su Hamas suka tsara kai farmaki a waɗannan guraren, kamar yadda wancan masani ya yi sharhi, wanda haka yake nuna maka irin shirin da suka yi wa abin. Sun yi training, sun kuma ƙara ilimi game da inda suke so su kai wa farmaki. Kuma tuni waɗannan hare-hare da ita Hamas take kaiwa akan waɗannan gurare ya fara tasiri, domin hakan ya tilasta Isra'ila dakatar da hawa da tashin jirage. Kamar yadda muka faɗi, zuwa yanzu zirga-zirgar jirage a cikin ƙasar ta yi kaɗan. Da haka haka wannan yaƙi yake ta tafiya tsakanin ɓangarorin guda biyu, kowanne yana jin ba daɗi. Sai dai a bisa abubuwan da nake bibiya daga jiya zuwa yau, ba shakka Hamas suna ƙoƙari, Falasɗinawa suna ƙoƙari sosai wajen farmaki akan Isra'ila, sai dai Isra'ila ta fi musu ɓanna. Ta fi musu ɓanna saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, Isra'ila sunanta ƙasa a hukumance, kamar yadda Filistin ita kuma aka ce ba ƙasa ba ce. Kaga Isra'ila tana da damar da za ta mallaki kowane irin makami tun farko ba tare da duniya ta sa mata ido ba, sai abin da doka ta hana, kamar ƙera wasu makamai masu hatsari irin su makaman nukiliya, wanda ake ganin zai janyo wato kisan ƙare dangi a duniya baki ɗaya. To in dai ba ko irin wannan wata ƙasa take yunƙurin aikata ba a ce an hana ta, kuma in ita Isra'ila ta yi niyyar ƙerawa ba wanda zai hana ta, domin 'yan lelen Amurka ce da sauran ƙasashen da su ne masu hanawa ɗin. To ka gani, da haka sun fi su ƙarfi ta wannan fuska ɗin, kasancewar su ƙasa ce kafaffiya, su kuma an haramta musu zaman su a matsayin ƙasa. Na biyu, za mu ga cewa ita wannan Isra'ila ai ta jima tana yaƙar wato Falasɗina, ba yau ta fara yaƙar su ba, shekaru masu yawa. Tun kusan wato 2007 ake ta wannan gwagwarmaya, kusan shekaru nawa kenan? Shekaru 16 ana ta fafatawa tsakaninsu. Suna ta yi zalunta su, a kashe su, a raunata su, tun suna ɗaukar dutse su jifa har ta kai ga suna iya ƙera makamai su zo su yi abin da suke yi a yanzu. To kaga a tsawon wannan lokaci da ake ana yaƙar su, ai an musu rauni, domin maƙiyansu na ƙara ƙarfi, su kuma suna ƙara rauni ne. A daga cikin dalilan da suka sa Isra'ila ta fi tasiri a cikin wannan farmaki sama da Falasɗina, duk da ƙoƙarin su Falasɗinawa ɗin, Isra'ila na samun tallafi daga ƙasashen duniya, daga cikin ƙasashen Turai. Misali, tallafin da Amurka ta aika kwana-kwanan nan na wannan jirgi wanda yake ɗauke da dakaru da ma'aikata da jiragen yaƙi ma duka, jirgin ya haɗa abubuwa masu ban tsoro. Haka zalika za mu ga cewa a jiya Germany ta shelanta baiwa ainihin Isra'ila wasu jirage marasa matuƙa masu hatsarin gaske, tare da horar da wasu daga cikin jami'an da za su kula da wannan jirgi na ƙasar Isra'ila. To kaga yayin da ita Isra'ila ke samun tallafi daga ƙasashe masu faɗa aji, ita kuma Hamas an hana hatta tallafin da ya shafi jin kai, magani, abinci, suturu da za a iya kaiwa cikin ƙasar domin tallafa waɗanda suka ji rauni da waɗanda suke cikin halin matsi a inda suke a fake, Isra'ila ta hana. To wanda aka hana shi wannan, wani tallafi zai samu na makamai domin ya kare kansa? To waɗannan suna iya zama dalilai masu ƙarfi da za su sa ita ainihin wato Isra'ila ta fi tasiri a cikin wannan yaƙi sama da Hamas. A daga cikin dalilan akwai bambancin usulubi da manhaji. Su Isra'ila tsarin su shine rashin nuna jin kai akan kowa, kowa suna iya kashewa, namiji ne, mace ne, yaro ne, babba ne. Amma su kuma Hamas, mun faɗa a baya, su da kansu sun shelanta tsarin su shine babu kashe namiji, ba tsoho, ba kashe yara ƙanana, ba kashe mata. To kaga dole za a je adadin ya yawaita. To amma daga ɓangaren Hamas, ba shakka sun yi wa Isra'ila ɓannar da kullum Isra'ila tana cikin damuwa daga nan har zuwa ƙarshen yaƙin, kuma har abada ba za ta manta da wannan ɓanna ba. Domin a yau ɗinnan Isra'ila da kanta ta shelanta cewa an ƙara kashe mata dakaru kimanin mutum 30. Wato Hamas ta kashe mata manya-manyan jami'an tsaronta da take ji da su kimanin mutum 30 tare da yaɗa sunayensu. A jiya ta fitar da wani adadi mutum 16, wanda ake ganin duk abin da ka ji ƙasa ta faɗa game da adadin mutanen da aka kashe mata, adadin yana iya haura haka, kawai tana takaitawa ne. To haka wannan yaƙi yake ta tafiya, babu abin da ya kamace mu irin addu'a, Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina, ya kawo zaman lafiya.
Domin zuwa yanzu a lissafin da aka yi, an kashe Falasɗinawa sama da mutum 1,300, an raunata kusan mutum 6,000. An kashe Yahudawa Banu Isra'ila, an kashe kimanin mutum 1,300, sun tafi 1,400, tare da raunata kusan kimanin mutum 3,300 a bisa lissafin da aka yi a ɗazu. Zuwa yanzu ban san yadda adadin ya kasance ba, sai daga bisani a shiri na gaba inda lokaci insha Allahu ta'ala za mu bibiya kuma za mu kawo muku. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fatuntunu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.